Sabon aure.
Ku kuke cewa ayi ayi, ku ba a cewa ku yi, sai dai ku ce ayi. Ku kuke cewa a bari, ba wai a ce ku bari ba. Ku ne masu daidai, mu ne masu lalaci. Haba sarki, yaushe yaro zai tayar ma da hankali?
To shi mai san da haka ma? Shi mai san wane ne ma? Mai san da haka? Kai, wallahi ina gaya maka yaron nan ni ne sai in ga matsalan bashi matsala Allah. Na gaya maka. Allah, wallahi Allah sai in maganin sa ne.
In dai ɗana ne, daga yau an yi ta ta ƙare, ba zai ƙare maka ba. In ko ya ƙara maka, dawo ka zauna a nan gidan, na yadda.
Kai alƙawari?
Na yi alƙawari.
Kai alƙawari?
Na yi alƙawari.
To wallahi ka gaya masa. Duk abin da yake shi ina da shi.
Ai mun aure!
Ko a ci duka.
A rayuwa. Sai na Usaini.
Kana ganin dama dama ta ne? Zan rage wa mutuwa aiki yanzu yanzu nan. Kai! La ilaha illallah. Kada tsaye ebe ka.
Yanzu akuya za ta yi min lefe?
Tuni mana.
Kwarai ku, akuya ta zan kai kasuwa domin na tabbatar maka da cewa idan na kai akuyan nan zan sha kuɗi.
Gaskiya ne, ai ta cika.
Ta cika.
Ta yi makil.
Ashe dai kun gane wannan. Ai mun aure! Kin ga harawar, amma dai hasken harawar kin fita haske.
Wai shi ma so na yake a haka. Haba, ɗaya na ma rasa wa zan tantance ma a cikin ku. Kai na baka dama ina tafiya da kai, kuma ya kake neman yi ma haka, ya kake neman ka biye?
To ai gani na kin kula wannan kidibir kidimanin. Ai dai kin gane. Wa ita ka kula ta?
Ne ma yin aiki dan.
Aka kawai na tafiya ta zan je wajen addu'an nan. Yaron nan kawai to a guje ta taɓa shi a hannunsa kawai ya doke ni.
Allah ya tsinci mace. Na shiga zuciyarki. Eh, cas. Ai mun aure.
Ko a ci duka.
Ka nemo keke mai arha zan sai maka.
Allah.
Allah. A'a, kai haƙuri, dala ta tahi.
Kuma nan daren mahajjala ke.
Na ganka ja'iri. Bari in yi fakare kaman ban gan shi ba. In shammace shi.
Za mu za. Za mu magana ma.
In mamaka masa nan dungulmin.
Ka rasa wanda zaka jangalo mun sai Bala kuturu. Ni ma ai ba jahili ba ne.
Mutala da a kara wani da a sama da a jikin danwon shi. An haɗe ka irga abin da ka samu ka ba.
Yanka da
Naga muna da gona kuma an ajiye min dan amin aure.
A'a, gori nake tunani gun abokanai na a ringa ka aure a kuturu. Kin san rayuwar.
Shikenan, to shikenan.
A'a, ba wasa nake. Ka ga fa daɗin zama da mutane lafiya kenan. Na nuna zan yi bariki ma kuka ce in yi. To gwandan sai da akuya ta in yi aure na, hankali na kwance. Man aure!
Ko kuma a ci duka dan
Ko mutum ya ci du.
Ka na taya ka.
Ai bi ne ko mutum ya ci du.
Ka.
Ka.
Eh.
Ko du.
Eh, ka bari ka a faɗa ɗayan. Allah, wannan ina ga wallahi tallahi wannan ba a masa aure ba. In dai ba iyayen sun taimaka sun masa aure ba, zai iya shiga bariki. Tafi Lagos a fafa, wallahi zai iya leƙawa.
Sabon aure. Sabon aure.
Ƙawata, ki yi haƙuri, kin ga na yi miki kiran gaggawa ko? Wallahi wani abu ne yake damuna a rai, kuma na rasa yadda zan yi. Ba ni da wacce zan iya gaya wa in ba ke ba. Shi yasa kika ji na kira ki a waya na ce ki zo.
Ke daman idan an ga kiran ki to akwai matsala, akwai abin da ya faru. Haka kawai a ƙawata ba za ki kira mutum ba. Ina jin kiran nan na ce to ta samu burin garzayo. Ya aka yi kira ki?
Ƙawata, ba za ki gane ba ne. Kin san menene?
Sai kin gaya min.
Tun da antina ta zo cikin gidan nan, gaba ɗaya zamana da dakta ya zama na wani iri. Ni kaina abin da nake yi mishi yanzu ba na jin daɗin shi. Kuma shi kanshi har ya fahimci haka. Don na fahimci a kwana biyu nan ma yana cikin matsananciyar damuwa. So tana gaya min abubuwa da yawa ne tun kaina baya ɗauka har na fara ɗauka. Tana cewa in daina mishi girki kala-kala da nake mishi, in daina mishi tarairayan da nake mishi, namiji ba ɗan goyo ba ne, zai wulaƙanta ni, zai something dai kalamai dai marasa daɗi.
To.
To, ni kuma a nawa tunanin dakta yana sona kuma ni ma ina son shi. Na san dakta duk halin da nake ciki ba zai juya min baya ba. To amma na rasa yadda zan yi da anti. In na gaya mata wannan maganar sai ta ce wai ai ni yarinya ce, ba zan fahimci haka ba sai na gama.
To yanzu dai
Shine na kira ki akan ki bani shawara akan zaman aure na.
Yanzu dai idan na fuskance ki, an zo an zuga ki akan mijinki, kin canza masa gaba ɗaya, kin zama masa wata ba ke ba. Da tunaninki da komai aka zo za a rikida miki ƙwaƙwalwa akan aure. Kar ki manta fa aure shine komai, aure shine mamanki, shine babanki, shine komai naki. Ga dalilin da mutum ɗaya zai zo ya firgita miki aure lokaci ɗaya ba, bayan na san ki da tunani da ƙwazo. Ta yaya hakan ya fara faruwa? To kar ki yadda kuɗinki, kar ki yadda wata ta warwatsa miki farin cikinta. Ta baro nata gidan ta zo za ta yi wa naki. Yanzu wannan yayar taki tattara ta ki mata checking out saboda ki samu zaman lafiya a gida.
In kore ta fa kike nufa?
Yes, of course ki kore ta, ko mamanki ce ta zo za ta wargaza miki gidan aurenki. Haɗa ta da kuɗin mota ki kora ta, balantana wata yayarki. Kina ji ko? Ki samu ta tafi ki riƙe mijinki.
To ai kar ki manta ban gaya miki ba. Ta dawo da karatu fa nan.
Ko ta dawo daga karatu kusa da ku, ta je ta kama haya, ai ta kai. Ta kai kama haya ta zauna. Ke da dai ƙanwarki ce da sai in ce eh za ki iya controlling ɗinta, amma yayarki a na me ya kai ki? An gaya miki samu tattara ki bata kuɗin mota ta kama. Ta bar miki aurenki. Na gaya miki in kika yi sake kuma yana fita wata tana ɗan nuna masa wannan farin haƙoran ya watsa.
No, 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 haka ma ba zai faru ba.
To Allah.
Ba zai min haka ma.
To sai dai in ke ma baki masa haka ba. Kika canza masa dole ya canza miki, da haka ki riƙe mijinki ki kama aurenki. Kuma ba za ki taɓa ji mata aure ta baki mugun shawara ba. Yawwa. Don haka ki kiyaye zantukan banza da wofi. Ɗan uwanka yana kai ka ga halaka. Ta fito kin fito ku zo ku jeru. Wasu 'yan matan ga su nan daman nema suke yi su je su yi miki wuf da miji ki shiga uku. Ɗora hannu a ka. Don haka shawara ta shine wannan, ba zan ƙara daga wannan ba.
Haka ne ƙawata.
Allah ya sa mu dace.
Haka ne, amma dai gaskiya ba zan iya koranta ba. Amma kuma insha Allahu zan ɗau shawaranki. Zan kiyaye, zan daina mishi duk wani abu da nake mishi. Kuma ita ma zan yi ƙoƙarin in zauna in fahimtar da ita abin da take ba daidai ba.
Wato ba za ki iya koranta ba. Yayarki ce fa ba ƙanwarki ba. Me dalilin da zai sa ta zo gidan mijinki ta zo ta zauna tana matsayin yayarki? A na me? Jego kike? Baki da lafiya ne? Shi bai da lafiya ne? Ba jinya ta zo ba. Ki sa mata lokaci, ki kawo kuɗi ki bata, ki ce anti ga kuɗin mota za mu yi tafiya. Ya ce in shirya za mu yi tafiya.
To shikenan ƙawata, na gode. Insha Allah zan yi amfani da abin da kika gaya.
Ki gode wa Allah kuma Allah Ubangiji ya dafa mana ya sa mu dace ba mu zaman lafiya a can mu wanda ba su da shi, bismillah.
Bari in raka.
Na gode.
Baby.
Aure yayi ne.
Baby.
Ai ke dai ki bari kawai ina gaya miki.
Allah Ubangiji ya ƙara ba mu zaman lafiya ke kamar gidan.
Ina ta magana, kina ina ina in?
Dakta, ashe ka fito kenan. Wallahi ka yi haƙuri. Muna nan ne na yi baƙuwa, shi yasa ban ma san kana kira na ba.
Na wuni, dakta.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Alhamdulillah.
Ya amarya? Ba zan dai ce da fatan ana kula da ita ba, gashi nan na gani a jikinta sai kumatu take yi, masha Allah. Madara yana aiki.
Dakta, baka ji ba. Wannan fa ƙawata ce.
Ƙawarki?
Tun daga primary, secondary school har zuwa yanzu, lokacin da aka yi auren mu ba ta nan ne. Shi yasa baka san ta ba, shine to yanzu sun dawo nan, shine ta ce bari ta kawo min ziyara ba.
To, sannu.
Yawwa, sannu.
Ina gajiya?
To shine ta kawo mana ziyara.
Muna nan muna ta gulmarka. Tun da na zauna ake mun gulmarka har ka shigo cikin gidan nan.
Mata ai ba kwa rasa abin faɗa.
Ah.
Sa ku dai sai dai ku.
To dai ba zan ce da fatan ana kula da ita ba, na gani a jikinta. Sai dai kuma.
Ai za ki ji komai a bakinta.
To dakta, ai gaskiya na gaya mata, duk abin da zan gaya mata kai ma ka san ba zan taɓa gaya mata saɓanin wani abu ba.
Yayi, sannu da zuwa, ya mai gidan?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah, yana nan lafiya.
Ya yara kuma?
A'a, yara kuma dakta? Ai yara ba yanzu ba tukuna.
Allah ya taimaka.
Amin.
Sai bari in shiga ciki, sai kin shigo.
To shikenan, ga ni na shigowa yanzun nan.
To ƴan mata. Ina wuni, doctor?
Lafiya.
Salamu alaikum. A'a dakta, wai yanzu ka shigo? Wallahi ni ma ka ga na je na raka ƙawata ne ta zo min. Ina ta sauri ma ashe ka riga ni dawowa.
Gaskiya akwai matsala. Wannan ƙawar taki hankali na bai kwanta da ita ba. Gaskiya ba haka na san matata ba. Gaba ɗaya na ga canji. Tun da na fara ganin shawagin wannan baiwar Allah tana zirga-zirga a gidan nan, na san cewa akwai matsala. Duk kin canja gaba ɗaya, yanayin da muke ciki da yanzu ba shi ba ne. Dole akwai wani abu a ƙasa. Ina ganin akwai gaskiya abin da take gaya miki wanda ni ba zan taɓa lamunta da shi ba.
Wallahi dakta, ba haka ba ne. Ba ta taɓa gaya min maganan da zan ƙi ka ba. Hasali ma dakta, tana son zaman lafiyarmu da farin cikinmu. Wallahi dakta, kullum burinta da muradinta shine mu kasance a tare da juna. Mu kasance cikin kwanciyar hankali. Wallahi ba ta gayan akasin haka.
Ok, tana so na da ke shine gaisuwar kirki ma ba za ta iya min ba. Tana wannan rakaɓewa, tana laɓewa kamar mara gaskiya. Abin kirki take shuka mun a gida? Kina ji abin da nake so da ke ne. Kin ga muna rayuwar mu cikin zaman lafiya da lumana ko? Kar ki kuskura ki bawa shaiɗan ƙofar da zai shigo ya kimsa min wani abu a cikin zuciyata wanda za mu samu matsala da ke. Duk ƙanƙantar abu ba na buƙatar abin da zai bani saɓani da ke. Ki yi ƙoƙari ki maintaining, mu ci gaba da zaman lafiya ni da ke. Wannan shi ne, ba ni da buƙatar ta, ban da buƙatar ganin ta a gidana, lalle lalle ta tsaya a gidanta. Ba na so, wannan shi ne dokata.
To shi kenan dakta, ka yi haƙuri. Insha Allahu zan kiyaye hakan, ba za ta ƙara faruwa ba. To ka yi min dariya mana. To mu je, ka je ka yi wanka ka zo ka ci abinci. To ka kai riƙe maka.
Samun mata aiki, to yan uwa sai ku fahimta.
Batun sun rasuwa ba abin har mamaki yake bani. Wallahi. Ko? Khadija.
Baija. Na tsaya mana, ina miki magana.
Allah ya sa lafiya.
Baija, me ke faruwa ne? Ko?
Kullum in na ganki ina so miki magana sai ki tashi.
Wallahi da ka sai da shiga sabgar mota nake shi yasa.
To shi kuma wannan fa?
Wannan kuma wannan ai ɗan uwana ne.
Dan uwanki?
Amma da Allah ka ga kai haƙuri saboda ba ta so in ga na ɓata wani rai. Gobe in na dawo ma yi magana, yanzu muna sauri ne za mu je.
To shikenan.
Na gode.
Ba da.
Yawa, na gode wa Allah ba ta gani ba. Ki igiya munafuka. Kuɗin nan da zan ci ta mun baƙin ciki a kai. Yawa, bari in kira shi. Hello? Eh, kana nufi ka zo office ɗin ne? Eh mana, shi sa nake ta sauri sauri in je in same ta saboda kar ta shiga lecture. To shikenan, ba matsala. Ba matsala, ga ni nan.
Ha? Ya aka ka shigo kenan?
Wai kai ya kake haka? Ka san zan kira kuma kan ina ta kiran ka ka daga mun waya.
Sorry, sorry, ya haƙuri, wallahi waya na yana cikin mota. Sannan kuma na tara yara zan musu lecture ne yanzu. Just a few minutes insha Allah, da Allah ka jira nan office.
Office?
Eh.
To me ka aje mun a office?
Ba komai, akwai sigari ina tunanin akwai ruwa kuma. Ba matsala, just a few minutes insha Allah.
Ya shi ka aje mun?
I'm sorry, bari in dawo, akwai magana ai. Yawwa, to alhamdulillah, ina fatan kowa ya fuskanci dai abubuwan da muka tattauna a ka. Sannan yau shine ƙarshen wannan lecture namu. Wannan handout ce. So aka kai class captain, bayan mun tashi insha Allah za ka ɗauka ka yi photocopy, kai ƙoƙari da Allah kowa ya samu. Ina so gobe kowa ya zo min da ita. Ba matsala, zan je sai zuwa gobe.
Da nake gaya miki. Gaye ne. In kina jin gaye. Ke bari in je in dawo. A'a, Dr. Ɗan Gaye.
Aisha.
Yau ku kaga mutuniyar kuwa?
Ina course na ganta kinga. Mu koma inuwa saboda na ganin muna rana ko mai magana.
Haka ne, gaskiya ne.
Saboda ke na riga na san ki da sai abin sa ni kawo ki nan inuwa. Me labari?
Kaga mutuniyar ku yau?
Na gan ku. Kuma gaskiya kin ci jarabawa ta.
Ai gabaki ɗaya sai wani ja baya take, kwata-kwata ba ta so. Ni kuma nake manne mata, nake liƙe mata.
Ki ci gaba da ƙoƙari, ki ci gaba da naci. Kin san shi ƙadangare idan zai hau kuka, da kaɗan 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 yake hawa kanta har ya je mata ƙololuwa.
Haba dakta, kakka damu, sai ka ce baka san aiki na ba?
Na san ki.
Kai dai ka kwantar da hankalinka, ka bar min aikin nan a hannuna, aikin nan a wajena kawai.
Na baki amana kuma na san ba za ki ci amana ta ba.
Nan gaskiya ne dakta, shi sa nake yin ka dakta.
Na yarda da ke kuma na aminta da ke. Na san ba za ki ci amana ta ba.
Dakta, dakta.
Ba matsala, yanzu zan je meeting. In na dawo sai mu magana.
Babu matsala.
Na gode.
A da lafiya.
Na gode.
Sai an jima.
Ta.
Yauwa.
Kai! Talele akwai kyau. Wai dan Allah mai unguwa, a ina ka auro uwar yarinyar nan ne?
To mai gari ne.
Ye, ka san iri.
Iri ne ba na arziki.
Wallahi ka san iri mai.
Aure na Allah ne.
Kai!
Allah za a yi, za a yi.
Mai unguwa, ina son ka. Wallahi sai na haɗa iri da kai. An talele, kai talele.
To ai ni ma ina son amin auren. Amma ni dai ba zan aure irin ka ba.
Amun aure a huta.
Ni ƴata sai mai mulki.
Ma kaɗai abin kallo ne.
Ɗan sarauta sai ɗan sarauta.
Ni kuma ɗan mai unguwa ne. Uba na ya mutu aka bani rawani ne ma na.
Ɗan mai kuɗi sai ɗan mai kuɗi.
Habawa. Kai da ka zo daga Dubai.
Ba kya gani na ne, yanayi na da yanayin wanka na? Na sha suga.
Ɗan siyasa sai ɗan siyasa.
Ni ne faɗin takarar kansila na unguwar nan fa.
Yanzu siyasa ta zo ko kun fara me kuna maganar ƴaƴanmu ka gagganta.
Ɗan duniya ne fa. Ai na ga alama.
Duk yadda za ka yi kai ai auren nan kafin nan.
Mama, to shi ma wancan ɗin fa ɗan siyasa ne babba.
Ko jaɓa na haɗiya, wallahi sai dai haka.
Ɗan soja sai soja, ɗan sanda sai ɗan sanda.
Thank you, sir.
Girma ya ƙari DPO da gwaiwa.
Yanzu ka ga ba mu kama shi ba, amma mun kama takalmin wannan ya ihe mu wuta ne.
Wannan ɗan fulanin hatsabibi ne. Mata yake yi. Muka bi shi ya faɗa ruwa. Abin da ya bani mamaki na gani ki taka ruwa ɗas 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 yana tafiya.
Yanzu Hudu da ya faɗa ruwan ba sai karanta ma ka bi shi. A ɗan malami sai ɗan malami.
Sai ubangijin da ya halicce ni.
Kawai ku zo ku ringa yaudarar mutane da malinta, ba ku san komai ba.
Kowanne allazi da nasa amanin, wani daga wani kazabu wani kafaru.
Jeuje shi a toto na da mu a san yadda za a yi aure.
Kai ba zai yi ka auri bahaushiya ba, ƴar uwanmu.
Mu dai a nan ka zama allazi na daga. Har ka dangare ta ruwan kasko.
A'a.
Kana gida na.
Ni ne dan ɗakin ki kenan.
Ai kai ne dan
Za ta girgije. Za mu ni girgije. Za mu ga ki. Da ni da ke ne dan ban sami.
Buɗe mana. Amana. Kana ka juye mana.
Tau! A ta ba.
Aljani ne.
A'a, an gwari. Wanda ibare ni wannan mutum dai ba aljani ba ne.
Ba mutum ne ba, aljani ne.
Haba.
Baka ga inda yake cewa maza maza a kai mu gidan manyan baki ba?
A'a, gashi mun gani.
To ai.
Ai ni na gaya miki. Wannan alƙawari ne, kina nan cikin ga mai garin nan ya zo ya ce ya zo ban ruwa.
To shi uban gwara ma ina da uwa, ni kuma ni ne uwar gwara ma. Kaji na gaya maka.
A faɗin garin nan, a nashiyar garin nan kaf.
Na ce ka bar garin nan, ka bar gurin nan, kaji na gaya maka. Yaron nan bai da mutunci sai arbe.
Kallon matan nan ne ba na so, mai gida.
To so fura ki liƙa min ido. Ran da kin samu masara kina ci, na ɗauka jaki da yake cin kara. Je kake rububu su kiriyas kirin na leko. Sai daga hita ka kike kina ta hadiya.
Wai a gari na a kafa min doka? Kai! Babu shi ba ɗan ba a haife shi ba. Birnin Aimun, aiwa mai garin Aimun, shashanci ake ko hauka, ko da mun ajiye sarautar mun wulaƙanta ta.
To shikenan.
Wallahi ahir ba a yi mana waigi.
To je ka, na ji, je ka.
Tafa man baya, kirari.
Gyara ka ɗan gado, ɗan na gada wanda ya faɗan na koya. Mulki maganin isa. Mulki mai sa a tankwaro rijiya a sha ruwanta. Mulki mai sa a ɗaura mutum.
An ce har guguwa yana zama.
Ah, ba kuma mai amfani da na gama kama shi.
Aha, a ce baƙona ne. Khalidi na biya abadan. In an kulle shi ba fitowa. Buga har har. Ka ci taya a gidan ubanka, a ƙofar gidan ubanka ka ci taya.
Sabon aure, sabon